Idan na baka wannan sirrin, zaka iya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama salati iya daidai gwargwadon yinda ka ji zaka iya. To zan baka wannan sirrin saboda girma da daraja ta manzon Allah. Don haka ka yi wa Annabi salati ya zama dole gare ka, sannan ka yi mun addu'a. Albarkar Annabi ba za ka manta da ni ba. A cikin kaso 100 na cututtukan da suke faruwa da mutane, in an je asibiti a auna a rasa gane kan cutar, kaso 99 a cikinsu wallahi malam jifa ne, wallahi malam baki ne, wallahi sammu ne, wallahi iska ne, wallahi mayu ne, wallahi ido ne. Ma'ana abin da nake so ka gane, abu biyar ne dukkan wani mutum wanda yake rayuwa a wannan duniyar, tasowarsa zuwa girmansa, sai wannan abu biyar ɗin sun riske shi, wallahi kowane ne. Tun da kaga an yi wa manzan Allah mai tsira da amincin Allah sallallahu alaihi sallama wani abu, kuma abun ya yi tasiri, to baka da wani mutum wanda a duniya wanda ba za a iya ma wani abu ya tasiri a kansa ba. Ma'ana abin da nake so ka fahimta shine, kar ka ce ba za ka samu tsaron jiki ba, kar ka ce kai ba za ka yi aiki da kaza ba Allah zai tsare, kar ka ce kaza, a'a, Allah shine mai tsarewa. Dama duk abin da za ka ɗauka ka jaraba ko ka gwada, sai Allah ya yarda sannan wannan abin zai maka aiki. Amma bari in faɗa maka dalilai na faɗa maka haka domin ka fahimce ni. Na farko shine, duk mutumin da taso a rayuwarsa sai ya haɗu da idanuwa. Ido guba ne, wani kallon ka zai kawai kana cin abinci ka sarki. Na biyu, duk mutumin da taso tun yana yaro har zuwa girmansa, za ka ga cewa yana fama da baki. Bakin nan za ka ga ɗanka ne ka mai kwalliya yana fitowa kowa na tanka mai. Mutane ba sa cewa masha Allah ko su ce tabarakallah. Kai da kake wannan magana ba za kai kanka ba za ka ce da ilafa ba, kai da ke mahaifinsa ko kai da kai magana. Sannan kuma su kansu iyaye suna ma 'ya'yansu baki ba su sani ba. Wannan shine abu na biyu kenan. Idan bakin na ya tasiri a jikin mutum, yana lalata masa al'amurra. In idon na ya tasiri a jikin mutum, yana lalata masa al'amurra. Ido ta yaya yake? Kamar misali, mutum ne yana zaune lafiya, yana kasuwarsa, kawai sai a ce ya sai mota, sai mutane su sanya ma wannan mota ido, su koma gefe suna jiran ya za a yi bala'i ya faɗa ma wannan motar. Ko kuma ya kasance cewa a kawai kana zaune lafiya sai a ce an biya maka kuɗin umara ko an biya maki kuɗin umara zaki tafi, sai ki baɗa gari da yawo kina ta faɗa, sai a ta sa rana tafiyar ta ƙi. To baki kenan da idanuwa, sharrinsu ba ɗan ƙarami ba ne ba wallahi. Sai na biyu shine sharri akan jifa. Kana zaune lafiya, kana cikin ofis ɗinka ko wani abu, ko kana harkar ta kasuwa, lokaci guda wani zai ga ci gabanka, kawai sai ya kwallace ka arai, baka sanya za a yi ba, sai ya lalata maka lamari. To wannan shi ma yana da matuƙar tasiri a cikin jikin mutum. Kun ga na kawo muku uku: ido, baki, jifa, sammu kenan ko makaru. Sai na uku, iska. Duk mutumin da ke rayuwa, ba za ka taso tun daga farkon rayuwarka ba har ƙarshe a ce baka haɗu da inda iska yake ba ko baka zauna inda yake ba, sai dai Allah ya tsare mu. Na farko, suna zama gindin ƙofar ɗaki. Na biyu, suna zama a cikin banɗaki. Na uku, suna zama inda ake hura wuta. Na huɗu, suna zama inda ke da ƙazanta. Na biyar, suna zama a ƙofar gida ko kan dakalin tudun kaɗaki, suna fitowa gefen magarba. To tun kana yaro ba zai yiwu a ce tun har zuwa girman ka ba baka taɓa haɗuwa da wannan ƙalubalen ba, sai dai Ubangiji na kiyaye ka. Na huɗu kenan. Sai na biyar ɗinsu shine maye. A duk inda kake za ta ewa akwai wanda ke da kambun maka kuma harka ta maitanci ko harka na tsafi na dodo, kai bai zama lallai ka sani ba. Kana rayuwa tare da su kuma su ba za su ce ma su ne suwana ba, sai idan Allah ya kiyaye ka ne ka samu waraka daga wannan matsaloli. Wannan matsalolin guda biyar, ba wani mutum da a duniya wannan matsalar zai ce bai tare da ita ko ba taɓa samun shi ba, wallahi babu shi, ba a halicci mutumin ba. To don haka zan bayar da taimako akan wannan ɓangarorin. Idan har ka daure ka jaraba abin da zan faɗa maka, wallahi sammu, makaro, tsallaka, ƙetara, turbuɗa, abin da ya shafi jifa kowane iri, sihiri kowane iri ne, abin da ya shafi maitanci kowane irin kalan maita ne, abin da ya shafi iska kowane irin kalan iska ne, abin da ya shafi ido, baki, rufewa taurari ko sun fi duhu rufewa, albarkar Annabi Muhammadu, wannan shine ɗungurungum haihuwa da 'yan hanji. Albarkar Sayyidina Rasulullahi, zaka samu waraka daga gurin Allah da ya halicce ka, ya halicci kowa da komai. Abubuwa ne wanda ba su da wahala, zaka iya samuwa ka haɗa. Ka natsu da kyau ka ji me zan faɗa maka. Na farko, zaka nemi jaɓa wannan taka kowace iri jaɓa. In ka same ta, sai ka samu hawainiya kowace iri, ko wadda aka taka ko ka samu ka shanya ta ta bushe.
Kun ji biyu. Na uku, za ka samu tsaki naka na kuka wadda ake kaɗawa ana sha, busasshen shi. Tsakin bayan an tankaɗa garin ana samun tsaki. Na uku, za ka samu 'ya'yan barkono, amma baƙin barkono. 'Ya'yan barkono, baƙin barkono. Na huɗu, za ka samu kunama duhu, baƙar kunaman nan. Akwai wata kunama baƙa duhu. Na biyar ko na shidda, za ka samu abin da ake ce mata zargadi, ta zargada maganin mayu kenan. Za ka samu aniya makomiya. Za ka samu tsumman da aka yadda akan juji, ka zauna ka daddatsa, ka daddatsa, ka daddatsa. Za ka nemo tif naka wannan na mota, tif na mota yana da matuƙar amfani, wannan ƙaurin nasa yana da amfani sosai. Za ka daddatsa, ka daddatsa, ka daddatsa, ka daddatsa, ka zuba a ciki. Sannan za ka nemo ainihin wato wani abu wanda ake cewa bunsurun fadama. To akwai bunsurun fage, duka ana son ka samo su, ka haɗa wayannan. Sai ka samo a tafarnuwa daidai gwargwadon yadda ta samu. In ka samo tafarnuwa, sai ka samo a ainihin wato tafarnuwa. In ka samo ta, sai ka kawo ainihin wato wannan, ban ji da ka ce ba.
Kwalta.
Kwalta, eh, a cire magana kwalta, ko da ba a sa ta ba, ba matsala. Amma za ka samu tafarnuwa. In ka samu tafarnuwa, akwai kwalta ita ma a ciki, za ka iya samun wannan ruwan nata. Akwai wani chemical wanda bature yake zubawa a ciki kafin ka hau, yana da matuƙar amfani, yana maganin iska kowane irin kala ne. A gaba kowa ya san wannan ba. In ka samo tafarnuwan nan, za ka samo ƙaya ta kifi, ta ce na manta, ƙaya ta kifi wannan kowane irin kala. Sai ka nemo diddiga ta ƙashi na mahauta. Wa'annan abubuwan fa duk ba su da wahala wallahi. Idan ka samu wannan, sai ka nemo turare za'afaran. In baka samu za'afaran ba, ka samu Bintu Sudan. In baka samu Bintu Sudan ba, zai ma za ma ka same shi. Sai ka nemi Bintu Habasha. In ka sami Bintu Habasha, sai ka samu wannan turaren alƙali goma. In baka samu alƙali goma, babu matsala, sai ka nemi farin muski ko jan muski. In ka same shi yayi, za ma ka same shi in Allah ya yarda. Amma wannan na ba da ne saboda girman manzon Allah. Billahi la ilaha illa huwa, na rantse da abin da nake bauta mawa, na ba da wannan har ga Allah. Idan har wannan, in har Allah na duba bawa saboda shi, saboda abin da ka ba da mai kyau, Allah ya sa cetonka, Allah ya cece ka, Allah ko Allah ya haɗa ka da manzan Allah. Ina da yaƙini albarkan manzan Allah ba zan kunyata ba, Allah zai haɗa da Annabi Muhammadu saboda wannan sirrin da na ba da. Idan ka sa, saboda na ba da abun da ingantacce ne, in aka yi wallahi yana maganin jifa, sammo, iska, mai baki, ido, kuma aniya makobiya ne akan wanda ke jifanka. Ka turara shi a gidanka, iska ya zo gittawa ya shaƙa, wallahi sai ya yi jinya. Albarka Annabi Muhammadu. Wannan na yanka kam ka gwada da zuciya miliyan, in kai zai yi da izinin Allah. Sai ka samu a turare wanda ake ce ma ɗan duwala, wasu suna ce mai garan basa. Wannan shine na ƙarshe. Za ka haɗa su duka waɗannan, in ka dake ka cakuɗa wuri ɗaya, ka cakuɗa, wallahi albarka sayyidina Rasulullah. Suna na Halifan Fada Jibiya. Duk wanda ya gwada wannan, albarka Annabi da Alƙur'ani, albarkar Juma'a, albarkacin umara da hajji, albarkacin Kaba, albarkacin Muhammadu Rasulullahi, ko ya kai shekara miliyan da yi mai asiri, albarka Annabi sai ya tashi. Ni na faɗa, in ka gwada, albarka Annabi sai ya tashi. Kuma duk uban da ka buga wannan hayakin ya maka jifa, in da ya taɓa jifan ka, wallahi sai bala'in shi ya koma mai. Wannan mujarraban ne, na baku saboda Annabi Muhammadu. Wanda ke son kuma ya rikita maƙiyin shi, yana ganin ka ya rikice, ya ruɗe, ya razana, ya firgita, ya kasa zaman lafiya, ka nemo kitsan maciji kowane irin kala. In ka nemo kitsan maciji, ka hada da kan bakin kadangare, ka dake su. In ka shanye kan bakin kadangare ya bushe, ka daka shi, ka ebi garin shi, kwaba da kitsan maciji. Duk idan zaka fita neman abincin ka, kaɗan ɗebi kaɗan ka shafa a fuskar ka fita. Wallahi wannan mai rikita maƙiyi ne. In ya ganka zai ji dama mutuwa ya da ya fi sauƙi, zai kasa natsuwa, ya kasa samun sukuni. Na ba ku dalilin Annabi. Idan kana so ko maƙiyinka ya bar duniya, kai dai ka tsara kanka ne, in yana yi shi da Allah, to ka ebi wannan ka turara a jikinka. Na rantse da Allah zai ji kamar kana ƙona shi ne, zai ji barin duniya ya fiye mai alkhairi, da bakin ciki zai mutu. Ina ma kowa fatan alkhairi, masoya manzan Allah. Daga naku a koda yaushe Halifan Fada Jibiya, masoyan Annabi da'iman. Ina ma kowa fatan alkhairi. Mutane suna ta maganganu akan kasidun da na fara saki. Eh, haka ne, ina yin kasidu ne don nuna girmamawa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma soyayya. Masoya Annabi, akwai YouTube channel namu, akwai Facebook namu, akwai kuma a ga TikTok namu, wanda za ku riƙa samun abubuwa na karuwa da kuma kasidu da sauran wasu abu ne da za mu saka muku. Abu ne wanda ya shafi lamari na jiki ko kuma lamari na addini.
Albarkar sayyidina Rasulullah, kuma za a ci gaba da kawo su akai akai. Ine ma kowa fatan alkhairi. Akwai maganin da na ce zan raba roba 100, akwai sauran roba 20. Mutane gani suke ya ƙare. To akwai sauran kusan roba 20 wanda na ce yaro na idan mutum yana so ya mai magana, sai tura mai da kuɗin mota, sai tura mai da maganin. Ine ma kowa fatan alkhairi. Dan ba ta wasu ƙwaya ɗaya ce, 9 a 0 9 0 3 6 8 8 6 757. Wannan ce lamba ta wasu ban da kira. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya bin mu da sayyidina Rasulullah.